Sauraro, barka da warhaka, ga kanin labaran. Wani hadarin kwale-kwale ya halaka mutane 31 a jihar Maradi ta Jamhuriyar Nijar. Kamfanin mai na NNPC a Najeriya zai fara haƙar ganga miliyan 3 da ɗanyen mai a kowace rana. Adadin mutanen da ambaliyar ruwa tare da zabtarewar laka ta halaka a Nepal ya haura 150. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Akalla mutane 31 ne suka mutu a wani hadarin jirgin kwale-kwale da ya nutse ruwa a garin Kabirna, gundumar Gidan Rinji a jihar Maradi ta Jamhuriyar Nijar. Rahotanni sun ce kaso mai yawa na mutanen da suka rasa rayukansu a iftila'in mata ne da ƙananan yara, yayin da masu aikin ceto ke cewa har kawo yanzu ba iya tsamo gawarwakin mutane bakwai da suka ɓace a ruwan ba. A cewar bayanai, mutanen na kan hanyar su ne ta dawowa daga biki a daren Juma'ar makon da muke ban kwana da shi lokacin da lamarin ya faru. Kamfanin mai na Najeriya NNPC ya bayyana kwarin gwiwar iya fara haƙar ganga miliyan 3 na ɗanyen mai a kowace rana daga ganga miliyan 1.700 da ƙasar ke haƙa kowace rana a yanzu. A cewar NNPCL ta bakin jami'in yaɗa labaranta Olufesi Sonuyi, iya haƙar ganga miliyan 3 abu ne mai yiwuwa matuƙar za a samu cikakken goyon baya daga ɓangarori masu ruwa da tsaki, kama daga jami'an tsaro da gwamnatin ƙasar da ma kamfanoni masu zaman kansu. A jawabinsa gaban wani taron masu ruwa da tsaki na harkar man da ya gudana a Abuja, Sune ya ce lura da yadda tsaurara matakan tsaron da aka yi a baya-bayan nan ya taimaka wajen ƙara yawan man da ƙasar ke haƙowa daga ganga miliyan 1.400 zuwa miliyan 1.700, ko shakka babu abu ne mai sauƙi a iya kaiwa miliyan 3. Mahukuntan Ghana sun sanar da ƙarin kuɗaɗen ruwa da na wuta ga al'ummar ƙasar wanda zai fara aiki daga ranar 1 ga watan Oktoba mai kamawa. Ƙarin da zai shafi dukkanin nau'ikan mutanen da ke amfani da lantarki ko ruwan ba tare da fifita wani sashe ba. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Kamaru KONAC ta bayyana yadda ƙasar ta tafka asarar tsabar kuɗi sefa biliyan 114 a bara kaɗai saboda ayyukan cin hanci da rashawa, matsalar da ke ci gaba da tsananta a ƙasar ta tsakiyar Afirka, a cewar hukumar. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO na duba yiwuwar aikewa da tawaga ta musamman zuwa Rwanda bayan yaduwar annobar cutar Marburg da kawo yanzu ta hallaka mutane akalla bakwai, galibinsu jami'an lafiya, baya ga gano ta a jikin mutane fiye da 25. Ma'aikatar lafiyar Rwanda ta ce tuni ta bi diddigin kusan dukkanin mutanen da suka yi mu'amala da waɗanda cutar ta kashe da ma waɗanda suka harbu don killace su a ƙoƙarin daƙile yaduwar cutar mai haɗari. Rundunar 'yan sandan Afirka ta Kudu ta ce jami'anta na aiki tukuru don kawo wato don kamo maharin da ya halaka mutane 17 a garin Lusikisiki na gabashin birnin Cape ranar Juma'ar da ta gabata. Kakakin rundunar 'yan sandan ƙasar Athlenda Mathe ya sha alwashin cewa babu jimawa jami'an za su cafke maharin wanda ya farmaki gidaje biyu a garin tare da halaka mutane 17 da suka ƙunshi mata 15 da maza guda biyu. Majiyoyin 'yan sanda da na shaidun gani da ido sun tabbatar da mutuwar mutane shida tare da jikkatar wasu 10 a wani harin bom da 'yan ta'adda suka tayar a ƙauyen Shabelle da ke gefen birnin Mogadishu, fadar gwamnatin Somaliya. Daga cewa har yanzu babu ƙungiyar ta ɗauki alhakin harin na yau Lahadi, amma ƙungiyar Al-Shabab ita ta yi ƙaurin suna wajen ƙaddamar da makamantan hare-haren. Alkalaman mutanen da ambaliyar ruwa haɗe da zabtarewar laka ta halaka a Nepal ya ƙaru zuwa mutum 151 a yau Lahadi, a wani yanayi da ake fargabar adadin ya iya ƙaruwa lura da yadda matsalar ta tsananta a yankin karkara ta gefen tsaunukan Himalaya. Tun dai mahukuntan Nepal suka yi umarnin kulle ilahirin makarantun da ke yankin da ibtila'in ya faru har na tsawon kwanaki 3, daidai lokacin da ake ci gaba da laliban mutane akalla 56 da suka ɓace. Isra'ila ta ci gaba da lugudan wuta a Lebanon yau Lahadi don matsa lamba ga Hezbollah kwanaki 2 bayan kisan jagoranta Sayyid Hassan Nasrallah da wasu manyan kwamandojin ƙungiyar da suka shafe tsawon lokaci suna yaƙi da ƙasar. Tun dai ƙasashe suka fara kiraye-kirayen ganin Isra'ilan ta dakatar da harin, yayin da Iran da ƙawayenta ke ci gaba da alawadi da kisan da Isra'ila ta yi. A ɓangare guda, fargaba ta da baibaye yiwuwar rikici ya sake faɗaɗuwa a Gabas ta Tsakiya.
Mahukuntan Ukraine sun tabbatar da jikkatar mutane 16 a har-harar da Rasha ta kai birnin Zaporizhia, wanda ya lalata layukan dogo da kuma gidajen jama'a da na kasuwanci. Gwamnan birnin na Zaporizhia, Ivan Fedorov, ya ce tun da asbahin yau ne Rasha ta fara lugudan bama-bamai a sassa huɗu a biranen da ke yankin.
Shirin da ke yin waiwaye wanda masu iya magana ke cewa adon tafiya domin bitar wasu daga cikin muhimman labarai dangane da al'amuran da suka wakana a makon da muka yi bankwana. Nura Ado Suleiman zan gabatar da shirin na wannan lokaci da yardar mai kowa mai komai. Ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ta ware kusan dala miliyan 400 domin samar da hasken lantarki a makarantu da cibiyoyin lafiya a Najeriya da Chadi da wasu ƙarin ƙasashe 16. Za kuma a ji wasu daga cikin ra'ayoyin 'yan Najeriya akan kiran da hamshakin attajirin ƙasar Aliko Dangote ya yi kan buƙatar gwamnati ta kawo ƙarshen shirin tallafin man fetur kowa ma ya huta. A can babban taron zauren Majalisar Ɗinkin Duniya kuwa, shugaban Senegal ne ya ɓare kwamitin majalisar a bisa yadda yake gaza ɗaukar matakan kawo ƙarshen matsalolin da ke haddasa hasarar rayuka da ɗimbin dukiya a yankin Sahel. Za kuma mu waiwayi halin da aka shiga a Lebanon, inda har zuwa lokacin da makon nan ke karewa, Isra'ila ke ci gaba da kai harare da zummar murkushe mayaƙan Hezbollah. Hukumar gudanarwar ƙungiyar bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS ta sanar da shirinta na zuba dala miliyan 380 domin samar da wutar lantarki a makarantun gwamnati da kuma cibiyoyin kiwon lafiya a Najeriya da Benin da Chadi da wasu ƙarin ƙasashe 16. Abdulrahman Gambo Ahmad ne ya kawo mana ƙarin bayanin wannan labari.
Hukumar ta ECOWAS ta lura cewa daga cikin mutane miliyan 406 da ke rayuwa a yankin Afirka ta Yamma, miliyan 200 ba sa samun wutar lantarki, sannan kusan kashi 70 na waɗanda ba su da lantarkin mazauna karkara ne. Yanzu haka hukumar ta ce za ta magance wannan matsala ta rashin lantarkin a ƙarƙashin wani shirin ta na Rujiyab, wanda aka ƙirƙire shi musamman don wadatar da ƙasashen yammacin Afirka 15 da wutar lantarki. Bankin Duniya da asusun bunƙasa tsabtatacciyar fasaha na CTF da ofishin hulɗa da ƙasa da ƙasa na gwamnatin Netherlands ke ɗaukar nauyin wannan shiri na samar da lantarkin a yammacin Afirka. A yayin da yake magana a taron masu ruwa da tsaki a birnin Abuja na Najeriya, babban mashawarci a hukumar ECOWAS kan shirin na Rojiyab, Alhaji Sila, ya bayyana cewa shirin na samar da lantarkin zai laƙume dala miliyan 380, yana mai cewa manufarsu ita ce samar da lantarkin ga makarantu da cibiyoyin kiwon lafiya da zumar inganta gudanar da ayyuka. Hukumar ta ECOWAS ta ce za ta kammala aikin wadata waɗannan wurare da wutar lantarki cikin watanni 18 kacal.
Cikin makon da ya ƙare, Najeriya ta ƙara bayyana manyan dalilan da ya sa take neman zama mambar dindindin a kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya. Yunkurin na zuwa ne a lokacin da ake tsaka da taron majalisar karo na 79 a birnin New York da ke Amurka. A wata tattaunawa a gefen babban taron ne shugaban RFI Hausa, Mr. Joe Penny, ya zanta da ministan harkokin wajen Najeriya, Ambasada Yusuf Maitama Tuggar, wanda ya zayyana dalilan da ya sa Najeriya ta cancanci kujerar ta dindindin a kwamitin sulhun.
Mai girma ministan harkokin waje na Najeriya, Ambasada Yusuf Maitama Tuggar, shin ko za ka mana ƙarin bayani kan matsayar Najeriya dangane da garan bawul da ake son yi a kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya da ma dalilan da ya sa ƙasar ka ta cancanci zama mamba ta dindindin a wannan kwamiti?
A permanent member of the Security Council.
In dai za a bi gaskiya, in demokradiyya ake magana, in kuma lalle ana so ya kasance ƙasashen da suke cikin wannan majalisa suna wakiltar al'umma da suke duniya ne, ya kamata a ce Najeriya tana ɗaya daga cikin ƙasashen, saboda Najeriya ita ce na ɗaya a yawan al'umma a Afirka da mutane kimanin miliyan 220. Sannan kuma ana kiyasta cewa zuwa shekara 2050 Najeriya za ta kasance tana da yawan al'umma miliyan 400, wanda za ta kasance na uku a duniya daga China ko India sai Najeriya. Najeriya kuma ita ce ƙasa da tafi kowace girman tattalin arziki a Afirka.
Kuma ba da bayan haka, Najeriya an ka duba duk da girmanta da yake kuma cewa tana kewaye da ƙasashen da ba su kai ta girma ba, babu wani yaƙi da ya taɓa haɗa mu da su, muna zaman lafiya da su, muna kiyaye hakkinsu. To irin wannan abubuwan ya sa idan aka zo zancen shugabanci na ake yadda da Najeriya a bata, don an san cewa ba za ta tauye hakkin sauran ƙasashe ba.
Ministan harkokin wajen Najeriya, Ambasada Yusuf Maitama Tuggar. To daga batun diplomasiya sai na tattalin arziki a Najeriya, inda cikin makon da ya ƙare hamshakin attajirin ƙasar Aliko Dangote ya buƙaci gwamnati ta kawo ƙarshen shirin tallafin man fetur, kowa ma ya huta. Lamarin da 'yan Najeriya ke ci gaba da bayyana ra'ayoyi mabambanta a kai, kamar yadda za a ji cikin rahoton Aisha Shehu Kabara.
Cire tallafin man fetur da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi a ranar 29 ga watan Mayu na kan gaba wajen ƙara ta'azzar tsadar rayuwa a ƙasar, baya ga gudanar da zanga-zanga duk domin neman a dawo da tallafin. Sai dai Dangote ya dage akan cewar gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ba za ta iya biyan tallafin man fetur ɗin ba. Wasu daga cikin 'yan Najeriya sun bayyana yadda suka kalli batun.
Maganar cire tallafin mai da Dangote, gaskiya ni karan kaina ina tunanin zan iya bada goyon bayan haka, tunda in aka duba yadda lamarin yake tafiya, da cire tallafin da barin tallafin duk a gurin talakan Najeriya, ko in ce duk a gurin ɗan Najeriya, duk ɗaya yake.
Magana ce wacce ta wani ɓangaren abu ne mai kyau, ta wani ɓangaren kuma ba mu fuskanci inda aka dusa ba. So in dai hakan abin zai kasance, gara ma a cire tallafin man fetur ɗin gaba ɗaya, duba da yadda refinery ɗin shi ta fara aiki, man da ake bashi crude oil ɗin a Najeriya yake, sannan kuma matatan man tashi ita ma a Najeriya take, kamata a ce mai ya sauko. Ba mu gane yanayin yadda harkar sai da man take ciki ba.
Talakan Najeriya ba wani jin daɗi da walwala da yake, kawai kullum sai wahala kawai a ko'ina. Ai ya kamata su dinga duba talakan Najeriya.
A gaskiya ni bana goyon baya 100% mako cire wannan abu, ga abubuwan da ya janyo dai kala kala ne na daɗi da ba daɗi ne.
Dangote ya ce yana ganin lokaci yayi da ya kamata a cire tallafin man, domin kuwa duk ƙasashe sun ɗauki matakin kawar da tallafin.
To har yanzu shirin na zagaye duniya na Najeriya, inda gwamnati ta ce almajirai akalla miliyan 30 ne da kuma wasu yaran miliyan 20 ke gararan ba a sassan ƙasar ba tare da an ba su kulawar da ta dace ba. Shugaban hukumar da ke kula da lamuran almajirai da sauran yaran da ba sa zuwa makaranta, Dr. Muhammad Idris, ya bayyana alkaliman ranar Alhamis da ta gabata Abuja yayin wani taro da ya gudana akan shirin inganta tsarin karatu na almajiranci. Dr. Nazifi Wada Salisu Mai Gatari na Jami'ar Tarayya da ke garin Dutse a jihar Jigawa a Najeriya ya ce bai yi mamaki akan alkalaman ba.
Lalle a biri ya yi kama da mutum, musamman a arewacin Najeriya. Yawaitar almajirai da kuma gararan basu a cikin layi da loko na unguwanni zai tabbatar da haka din. Kuma babban abin da ya kamata gwamnati ta yi, rijista. Wani zai mamaki ce ya rijista, a tantance yaran nan, saboda kamar mu da muke kusa da bodan Najeriya, za ka samu kashi 6 cikin yara 10 da suke gararan ba a arewacin Najeriya ba 'yan Najeriya ba ne ba. Sannan idan an tantance yaran, gwamnati ta ba da isassun kuɗi da zai zama an samu yarjejeniya tsakanin iyayen yaran da kuma hukuma. To shi kenan, malam, ka kawo ɗanka karatun addini, me za ka iya badawa? Ba da kaza, gwamnati ta bada sauran. Wannan zai sa a tsugunar da yaran ya zama ba sai sun yi bara ba, za su ci abinci a inda suke. Wannan tsari ne fa da an daɗe fa, gwamnatin Najeriya ta daɗe tana kashe kuɗi, kuma kwalliya ba ta biyan kuɗin sabulu. So da haka idan gwamnati ta fitar da tsari mai kyau, aka san yaran, aka ƙididdige yaran, aka tabbatar da 'yan Najeriya, aka kuma tsugunar da su a wuri guda, sannan gwamnati ta yi wato ainihin bibiya, ya zama duk kuɗin da ta ware cewa ga yadda za a yi da kuɗi kaza kaza kaza, aka yi bibiya aka tabbatar kuɗin ya je inda suka je, to ina tabbatar muku da cewa kwalliya za ta biya kuɗin sabulu.
Dr. Nazifi Wada Salisu Mai Gatari. To yanzu kuma sai batun tsaro, inda cikin makon da muka yi bankwana jamhuriyar Nijar ta koma cikin rundunar tsaron haɗin gwiwa ta MNJTF da ke yaƙi da 'yan ta'adda a zagayen yankin tafkin Chadi, kamar yadda ministan tsaron Najeriya ya bayyana. Karibullah Abdulhamid na Madobi na ɗauke da ƙarin bayani.
Ministan tsaron Najeriya Badaru Abubakar ya bayyana matakin sakamakon ziyarar babban hafsan tsaron ƙasa.
Laftanar Janar Christopher Musa, ya kai birnin Yamai, wadda ta ba shi damar tattauna batun da shugabannin sojin ƙasar. Badar, wanda yake magana da manema labarai ta bakin babban sakataren ma'aikatar tsaron ƙasar Abubakar Kana, ya ce Nijar ta janye ne daga rundunonin bayan juyin mulki da sojoji suka yi na kifar da gwamnatin zababben shugaban ƙasa Bazoum Muhammad. Masana tsaro sun ce janyewar sojojin Nijar daga rundunar ya haifar da gibi, musamman ganin yadda 'yan ta'adda suka samu sararawa daga hare-haren da ake kai musu daga kowane ɓangare na ƙasashen da ke kewaye da tafkin Chadi. Ministan tsaron Najeriya ya ce dawowar sojin Nijar cikin rundunar zai taimaka gaya wajen tsare iyakokinta da kuma samun nasarar yaƙin. Badar ya jinjinawa dakarun rundunar saboda nasarorin da suke samu, ciki har da kuɓutar da mata da yara 34 da suka yi a watannin da suka gabata, baya ga hallaka tarin 'yan ta'adda a yankin.
To yanzu kuma sai Burkina Faso, inda gwamnatin soji ta zargi tsohon shugaban ƙasar Kanal Paul Henry da kuma wasu manyan jami'an soji da na fararen hula da yunƙurin wargaza zaman lafiya ta hanyar haɗa gwiwa da 'yan ta'adda domin kai harare a sassan ƙasar.
Ministan tsaro na Burkina Faso Muhammadu Sana, wanda ya bayyana haka wata sanarwa da aka karanta ta kafar talabijin a daren jiya Litinin, ya ce Laftanar Kanar Paul Henri Sandaogo Damiba, wanda aka hamɓarar da gwamnatinsa a shekarar 2022, ya jagoranci ɓangaren soji na wannan mummunan shirin. Sana ya ce mutane da dama ne aka kama sakamakon nasaba da wannan shiri, cikinsu har da Ahmad Kinda, wani tsohon kwamandan runduna ta musamman. Damiba ya yi juyin mulki a watan Janairun shekarar 2022 inda ya kifar da gwamnatin zababben shugaban ƙasar Roch Marc Christian Kabore. Watanni 8 kawai ya yi a kan karagar mulki, shi ma aka kifar da gwamnatinsa a wani juyin mulki na kyaftin ɗin soji mai shekaru 30, Ibrahim Traore. A ƙarƙashin mulkin Traore, Burkina Faso ta juyawa tsohuwar uwar gijiyarta wato Faransa baya. Kana ta tunkari matsalar tsaro da ta addabi ƙasar tun a shekarar 2015.
Shirinmu Zagaye Duniya mai bitar wasu daga cikin muhimman labaran da suka gabata a makon da ya ƙare ake sauraro daga sashen Hausa na Radio France International RFI. Ana kuma iya sake sauraron wannan shiri da ma waɗanda suka gabace shi ko ma saukewa ta hanyar ziyartar hausa.rfi.fr ko kuma a yi amfani da manhajarmu ta RFI Pure Radio. To yanzu kuma shirin zai ɗora inda zai sake leƙawa babban taron zauren Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 79, inda cikin makon da ya ƙare shugaban Senegal ya caccaki kwamitin tsaron majalisar a bisa gaza ɗaukar matakan kawo ƙarshen matsalolin tsaron da ke haddasa hasarar ɗimbin rayuka da dukiya a yankin Sahel.
Ba za mu sake rufe idanu a wannan bala'i da ke faruwa a yankin Sahel ba. Ƙungiyoyin 'yan ta'adda na haifar da tashin hankali a yankin. Ba za mu yarda yankin Sahel ya zama wani yanki da manyan ƙasashen duniya za su dinga haifar da tashin hankali sabili da neman mallakar wannan yankin. Wannan yankin da a da ya kasance wani wuri mai matuƙar muhimmanci da ake samun kwanciyar hankali, ya zama a yau wani yanki da a kullum aka kama hanyar fuskantar tashin hankali. A wani lokaci da kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ke kawar da idanunsa, ina mai tunatar da ku cewa zaman lafiya da tsaron Afirka na daga cikin abubuwa masu tasiri da ba su sha bamban da sauran sassa na duniya ba. Yana da muhimmanci a ɗau matakan da suka dace. Sauran ɓangarori da ke aiki a ƙarƙashin inuwar Majalisar Ɗinkin Duniya, irin su Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya, Asusun Lamuni na Duniya da Bankin Duniya, na ganin sun gudanar da ayyukansu tare da ba da kulawa da ta dace zuwa jama'a a fannoni da suka jibanci ci gaba da tattalin arziki.
Shugaban ƙasar Senegal Basiru Diomaye Faye. To akalla ƙasashen Afirka biyar ne ke ƙoƙarin kulle yarjejeniyar musayar basukan da ake binsu da ayyukan kare muhalli, inda suke neman tara kimanin dalar Amurka biliyan 2 da zummar kare wani ziri na tekun Indiya mai ɗimbin halittar ruwa. Michael Kuduson na ɗauke da ƙarin bayani.
Yarjejeniyoyin musayar basuka da ayyukan kare muhalli na ci gaba da samun tagomashi ga ƙasashe marasa galihu, inda ake sayan basuka da zummar maye guraben su da lamuni masu sauƙi, kana a yi amfani da abin da aka tara wajen kare muhalli. Kasashen Ecuador, Barbados, Belize, Gabon da Seychelles sun taɓa yin irin wannan yarjejeniyar a cikin shekarun baya-bayan nan, amma wannan shine karan farko da aka samu ƙasashen Afirka zalla da suka fito daga sassa daban-daban da yin haka.
Thomas Bana, wanda shine shugaban kare ɓangaren teku da tekuna a ƙungiyar kare halittu ta ƙasa da ƙasa, bai kama sunayen ƙasashen Afirka biyar da ke nazari akan wannan shirin ba, amma ya ce waɗanda ke marawa gagarumin shirin ganuwar dashen itatuwa a gabar teku na Great Blue Wall baya sun haɗa da Kenya, Madagascar, Mauritius, Mozambique, Seychelles, Somalia, Afirka ta Kudu, Tanzania da kuma Comoros. Tarihi ya nuna cewa ƙasashe sun sha fama wajen cimma matsaya akan batutuwan da suka shafi damar kamun kifi da ma wanda zai biya ladan ayyukan kare muhalli, amma yanzu ana fata wannan zai kawo ƙarshen haka.
Shugaban Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa ya bi sahun masu kiraye-kirayen sake fasalin kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda ya ce babu abin da aka sauya game da shi shekaru 78 bayan kafuwarsa. Ramaphosa ya bayyana haka ne a lokacin da yake gabatar da jawabinsa a zauren taron Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 79 a birnin New York na Amurka.
The torment of the people of Gaza continues.
An ci gaba da azabtar da al'ummar Falastinu ba tare da an ɗauki wani mataki ba. Falastinawa sama da 41,000 ne aka halaka. Gidaje, asibitoci, majami'u, masallatai da makarantu duk an lalata. Tashin hankali da aka jefa al'ummar Falastinu a ciki wani abu ne da ke a matsayin ci gaba na rabin ƙarni da aka shafe ana mulkin wariyar launin fata na apartheid. Dole mu kawo ƙarshen wahalhalun da aka jefa Falastinawa a ciki. Kamata ya dokokin ƙasa da ƙasa su yi aiki akan kowa. Babu wata ƙasa da tafi wata muhimmanci. Muna jaddada kiranmu na tsagaita wuta da kuma sakin dukkanin waɗanda ake garkuwa da su ba tare da ɓata lokaci ba. Maslaha mai ɗorewa ita ce kafa ƙasar Falasɗinu, ƙasar da za ta wanzu a kusa da Isra'ila.
Will exist side by side with Israel.
Fassarar kalaman shugaban Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa aka saurara. To cikin makon da ya ƙare, shugaban Amurka Joe Biden ya buƙaci kawo ƙarshen rikicin yankin Gabas ta Tsakiya, musamman hararen Isra'ila a Gaza. Biden ya bayyana haka ne yayin da yake gabatar da jawabinsa na ƙarshe a matsayin shugaban Amurka a zauren babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 79, kamar yadda za a ji cikin rahoton Kamisali.
Shugaba Joe Biden ya ce lokaci yayi da ya kamata a cimma yarjejeniya ta kawo ƙarshen rikicin wanda ke ci gaba da bazuwa a yankin Gabas ta Tsakiya.
Full-scale war is not in anyone's interest.
Babu wanda yake fatan kasancewa cikin yaƙi a koda yaushe. Har yanzu ana iya samun mafita ta hanyar diflomasiyya. A taƙaice ma ita ce hanya ɗaya tilo ta tabbatar da ɗorewar zaman lafiya.
To lasting security.
A jawabinsa, Sarki Abdallah na Jordan ya nuna rashin jin daɗinsa game da yadda Isra'ila ke hallaka rayukan da basu ci basu gani ba a wannan yaƙi, inda ya ce shi ne mafi sauri wajen haifar da hasarar rayukan da aka taɓa samu.
The Israeli government's assault has resulted
Waɗannan hare-hare na gwamnatin Isra'ila su ne mafi saurin hallaka rayukan mutane da aka taɓa samu a yaƙi. Wannan gwamnatin Isra'ila ta kashe yara da 'yan jaridu da jami'an agaji da na kiwon lafiya fiye da wani yaƙi a baya-bayan nan da aka samu.
Any other war in recent memory.
Tun da farko babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce dukkanin matsalolin da ake fama da su a yanzu ba su wuce na kariya da rashin daidaito ba.
These worlds of impunity, inequality and
Waɗannan kalmomi na kariya da rashin daidaito da kuma rashin tabbas suna da alaƙa da juna. Ya ku shugabanni, ba da kariya a duniya ba shi da madogara a siyasance, kuma abu ne da ba za a lamunta ba.
And morally intolerable.
Mafi yawancin waɗanda suka gabatar da jawabi a yayin zaman na jiya sun mai da hankali ne kan rikicin Gabas ta Tsakiya.
To sa'o'i bayan kiran da shugaban Amurka Joe Biden ya yi dangane da buƙatar gaggauta ƙulla yarjejeniyar dakatar da yaƙin Gaza ne, Isra'ila ta yi fatali da tayin da Amurka ta yi mata na yarjejeniyar tsagaita wuta ta tsawon kwanaki 21 don dakatar da hararen da ta kaddamar a sassan Lebanon, lamarin da ya yi sanadin mutuwar ɗaruruwan mutane. Dr. Abdulhakim Garba Funtuwa, masanin siyasar duniya, ya yi mana tsokaci akan matakin na Isra'ila.
Abin da ke ƙara faruwa, maimakon aiki yaƙin ma ya sauƙi, sai ƙara faɗaɗa yake. Yanzu ga Hutu suna kai hari a Isra'ila, ga Hezbollah da Isra'ila suna wannan yaƙin, ga kuma daga Iraq har ma suna kai hare-hare. So za a iya fahimta cewa shugaba Biden a gwamnatinsa za a iya cewa gaskiya ya gaza. Kuma gazawarsa shine cewa yadda ya kasa riƙe shugaba Benjamin Netanyahu saboda